Ni ɗaya mun rage, ni ɗaya abba an shi miliyan 10 kuma na yi joinin ɗin su. Na haɗa ma gwamnati cewa duk ran da ta shirya ta kai ƙarshe da duk wa'yanga wa'yanda sun ka sa ƙara, to ni in aka kawo mata takarda duk sun jaye ƙara, banda buƙatar kuɗi, banda buƙatar mulkin gwamnati, banda buƙatar kwangila, a kawo min takarda, ban son ko sisi, zan sa hannu na jaye shari'a ta. Ni Anas Kaura na ce banda kwaɗayen gwamnati, banda kwaɗayen mulkin gwamnati, banda kwaɗayen kwangila, banda kwaɗayen kuɗi miliyan 10, ni ba zan janye ba. Ina da nau da lallai. Kujerun duk da sun ka shahe Matawalle for now suna gaban kotu. Me yasa to shi Matawalle ba zai hangi cewa shi duk kujerun da an ka bashi kenan ana attacking din Matawalle ne indirect? Matawalle ko ni samu miliyan 10 ya bani ita, ya hiso miliyan. So don hakan ga ni kuma ko ya sani ko bai sani ba, duk inda mutunci ne ke sai na karan mai shi. Da muke zargi gwamna, domin ko wayan ga 'yan takarkari da bai ma'adalci ba, in gwamna na da tunanan ya kira 'yan takarar 'yan majalisa na jiha ya daidaita da su, ya ba su miliyan 10 10 su janye, ya yi alƙawalin kwangila, ya yi alƙawalin mukame ga wasu, ya kamata duk ɗan takarar sanata wanda ba a madaidai ba a Zamfara da ɗan takarar House of Rep member wanda ba a madaidai ba, duka gwamna ya tunanin kiran su ya zanna da su. Yau an zo an zauna, an ce gwamna ya dawo APC. Da ya dawo APC an yi kaso, su uku aka yi kason kujeri, da gwamna da Matawalle da Sanata Abdulaziz Yari. Gwamna ya yi jawabi cewa mutane su yi haƙuri, an yi ba daidai ba, a yi kuskure. A matsayi na shugaba, ko kwantawa zai yi mutane su taka shi, wani sai ya ga mai ba daidai ba. Ya yi zama da mu wata Juma'a inda gwamna ya roƙe mu cewa mu yi haƙuri, an yi kuskure ga abubuwan da aka yi, amma yana roƙon arziki jama'a don Allah su yi haƙuri, kuma ya yi alƙawalin zai mayar da kowa kuɗin fam ɗin shi da ya sayi. Bayan gwamna ya yi jawabi, zai ba wasu mukamai, zai ba wasu kwangiloli, sannan kuma za a sa mutane su shigo cikin gwamnati.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A yau Juma'a ne Honorable Anas Abdullahi AA Kaura ya tara ɗimbin magoya bayan shi daga ƙaramar hukumar mulkin shi ta Ƙauran Namoda. Waɗannan ɗimbin magoya bayan da suka taru a ɗakin taro na King City da ke Gusau sun taru ne domin ya bayyana manufar shi ko kuma dalilan shi na shigar da ƙara, wanda ya shigar da ƙara kan zaɓen da aka yi na primary election, wanda a wannan zaɓen ne yake ganin cewa ba ya mashi adalci ba, kuma ma ya gabatar da dalilan shi na ƙin jayi wannan shari'ar da ya shigar a gaban kotu. Waɗannan ɗimbin magoya bayan nashi waɗanda ya tara a City King da ke Gusau, dukkaninsu yana da goyon bayan su dangane da wannan takara da yake yi, wanda dama ya ce shi takarar shi yana yin ta ne domin jama'a. Honorable Anas Abdullahi Kaura ya yi ma 'yan jaridu bayani bayan kammala wannan taro nasu, ga abubuwan da yake cewa.
A sunana Comrade Anas Abdullahi Kaura, wanda aka fi sani da AA Kaura, kuma ɗan takarar ɗan majalisa ta jiha wanda yake son ya wakilci Kaura ta Arewa.
Gashi ka tara dandazon magoya bayan ka a daidai wannan rana a kuma wannan lokacin. Menene makasudin haɗuwar ku?
To, lalle mutanen da ka gani nan naya mutane ne waɗanda ke wakiltar mutane daban-daban. Ba mun wakilto, ba mun gayyato gaba ɗaya masoya ko magoya baya ba ne, amma duk wanda ka gani na yana wakiltar wasu al'umma da ƙungiyoyi da sauransu, kuma mun kira su, na yi briefing ɗinsu domin in sanar da su halin da muke ciki bisa ga harkar ta shahe siyasa ta. Tun daga lokacin sayan fom har kawowa yanzu babu jawabin da ne musu, so ya kamata in sanar da su a halin da ake ciki, kuma in faɗa musu cewa ban je ya ƙarata ba wanda nisa a gaban kotu.
To me yasa ba a janye ƙara ba kenan?
To, a ɗan jarida, kamar tambayar da kai, ina da laila na rashin jaye ƙara. Wasu mutane suna man fahimta ta daban, wadda ƙila 'yan jama'a suka fahimce ni za su fahimce ni abin ga gwamnati ma nake taimako.
Dalilin da yasa nace ina taimakon gwamnati, abu na farko, gwamna ya kira mu 'yan takarkari mu 86 da muka sa ƙara a gaban kotu. Ya yi zama da mu wata Juma'a, inda gwamna ya roƙe mu cewa mu yi haƙuri, an yi kuskure ga abubuwan da aka yi. Bayan mun gama, shugaban wannan abin nan ne ya tashi ya yi jawabi. Da ya jawabi, suka ce suna neman kwamiti mu dawo da daddare mu zauna da su mu yi magana. Bayan mun dawo, dama kamin mu bar wurin, gwamna ya yi jawabi cewa mutane su yi haƙuri, an yi ba daidai ba, a yi kuskure. A matsayi na shugaba, ko kwantawa zai yi mutane su taka shi, wani sai ya ga mai ba daidai ba, amma yana roƙon arziki jama'a don Allah su yi haƙuri, kuma ya yi alƙawalin zai mayar da kowa kuɗin fam ɗin shi da ya sayi. Aka yi jawabai. Bayan mun hito, kowa ya ruto account number ɗitai. Bayan an hito, muka zo muka zauna meeting in brief. Meeting ɗin da muka yi, mutane kowa rubuta account number ɗina. Ni dai an yi da ni, nace ba zan rubuta account number ɗina ba, saboda ni akwai abin da nake hange, in mutane sun hangai kamar ni taimakon gwamnati ne na kai. Babban makasudi na shine a nan, ba mun dawo da daddare, muka zauna da sakataren gwamnati da Modibbo SA ko menene, ban iya kawo shi. Muka zauna muka yi jawabai na cewa ni na fara tambaya cewa shin kuɗin da za a bayar na menene? Bayan gwamna ya yi jawabi, zai ba wasu mukamai, zai ba wasu kwangiloli, sannan kuma za a sa mutane su shigo cikin gwamnati. Aka ce duk wanda ya yarda da zai je ya ƙara, zai sa account ne a sa mai kuɗi. Ya ce to an zo wurin, ni ba zan janye ba, ina da nau da lallai. Babban dalili na rashin janye ƙara, ni siyasa ba ina yin ta ƙashin kaina ba, ina yin ta saboda al'umma. Kuma wayan gada ni kira shugabanni ne na ɓangare daban-daban, dole sai na tattauna da su, sannan kuma sai na ji abin da sun ka bani goyon baya, don ba zai yi saman iska ba dare ba rana ni kaɗai in ce zan je in yi taron al'umma ko in yi bai ni kaɗai. Su dai ne ko ni an kai su zai iskowa, kuma su ne waɗanda an makarabai na ka iya man komi, ko ina nan ko bani nan. So bai yiwa in yanke hukunci babu su. A bayan wannan ta faru, na zauna da wasu mukarabban gwamnati, sun tambayan dalilai na, na faɗa masu. Na farko, APC na kai. Na biyu, mai gida na Matawalle APC ya kai. Sannan Matawalle ya tabbatar mana da duk wanda ke so ne to ya bi gwamnati, kuma duk wanda ka so ne ya bi tsarin da gwamnati ta taho da shi. Sannan nasarar APC Zamfara ita an nasarar mai gida na Matawalle. A na zanna da gwamnati, na faɗa mata illolin da na hanga waɗanda suna iya leading ɗinmu mu samu matsalar da muka samu lokacin da Matawalle na gwamna. Na ba da shawarwari, maybe in hikkar da sunan in haɗi. In za ka dubo, Alhaji Murtala, a kujerun duk da sun ka shahe Matawalle for now suna gaban kotu. Bari in ɗan takaita maka. Yau an zo an zauna, an ce gwamna ya dawo APC. Da ya dawo APC, an yi kaso, su uku aka yi kason kujeri, da gwamna da Matawalle da Sanata Abdulaziz Yari. An ce Abdulaziz Yari na da ɓangare kaza, Matawalle na da ɓangare kaza. Cikin kujerun Matawalle akwai kujerar sanata ta Zamfara ta Arewa, ita ce kujerar Sanata Sahabi. Akwai kujerar Jaji, ita ce Ƙauren Namo da Birnin Magaji. Akwai kujerar Bakura Maradun, ita ce ta ɗan gidan Yarima. Akwai kujeri guda biyu na Maradun. Dukkan Majalisar dokoki.
Na 'yan majalisar dokoki ta jiha.
Dukkan kujerun gada na lissafa maka suna kotu, ana shari'a da su. Amma bari in baka abin da zai baka mamaki. Matawalle ya tara mutum day one da muka fito, Alai Murtala, ya haɗa mana cewa duk waɗanda sun ka hito takara su je su ruto takardar cewa sun janye. Waɗanda a ɓangare ne, akwai kujerar Zurmi Shinkafi, Mai Turare ya hito, Abdul Shinkafi ya fito, dukkansu sun rubuta takarda sun bayar. Kujerun gwamna ne don a zauna lahiya. Akwai kujerar Mai Palace, akwai ɗan Tsafe wanda ya hito ya ce rubuta takarda, ruta ya janye. Akwai kujerar Abuga ga Gumi Bukuyum, kujerar gwamnati. Akwai wannan da ya hito Gayari, tsohon head of service, ya rubuta takarda ya aji, ya ce ya janye. Akwai kujerar Santaral ta Ikira, Alƙilu Dama ya hito, sauran mutane sun hito, ya sa su duk sun rubuta takarda sun ba fati saboda a zanna lahiya. Mu tambayan mu, me yasa shi Matawalle, kila ako abin da mu muka hanga bai hange ne, me yasa to shi Matawalle ba zai hangi cewa shi duk kujerun da an ka bashi kenan ana attacking din Matawalle ne indirect? Kila ko ya sani ko bai sani ba, ni dai abin da na yabban ana attacking din shi ne.
Kuma duk wanda ya attacking ɗin Matawalle ne ya yi attacking, don duk inda ka gane ni, ni ambassador ne na Matawalle.
Honorable, wa kuka zargi?
Ina zuwa. Ba ma zargi, abin da muke zargi gwamna, domin ko wayan ga 'yan takarkari da bai adalci ba. In gwamna na da tunanan ya kira 'yan takarar 'yan majalisa na jiha, ya daidaita da su, ya ba su miliyan 10 10 su janye, ya yi alƙawalin kwangila, ya yi alƙawalin mukame ga wasu, ya kamata duk ɗan takarar sanata wanda ba a madaidai ba a Zamfara da ɗan takarar House of Rep member wanda ba a madaidai ba, duka gwamna ya tunanin kiran su, ya zanna da su, ya roƙe su a matsayi ne na shugaba. In ta gagara, babu wanda bai da mai gida cikinsu, ya zanna da uwayen gidansu. In ta gagara, akwai National Party. In ta gagara, akwai uba gaba ɗaya, shugaban ƙasa. Ba wanda zai kira ya magana ya ce ba zai yadda ba. So sai muka ga gwamna wannan tunanin bai bashi ba. Murtala, akwai magana da na haɗi gaban makarabban gwamnati, na ce kada su yi underrating din opposition party, because muna tare da Matawalle. Muka yi underrating din Dauda, muka ce bai iya cin zaɓe. Muka yi duk abin da muka yi, ƙarshen ta Dauda ya zo ya anshi gwamnati, mun ka faɗi. Kuma gaban su na faɗa masu, Kabiru Marahon ga da ya hito yanzu ya yi siyasa da Matawalle, ya yi siyasa da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ya yi siyasa da Yarima, ya yi siyasa da Jaji, dukkan su ba wanda bai yi siyasa da su ba. Ci ta siyasar jihar Zamfara cikin awa 24 ta rikidewa. Mutanen gada ba a madaidai wanda sun ka tai kotu, ba wanda bai da dubban ɗaruruwan mutane. Yadda an ka kirawo ga tunanin gwamna ya yi tunanin ya kira 'yan takarar 'yan majalisa da jiha, su ma ya kira su. Ni Anas Kaura na ce banda kwaɗayen gwamnati, banda kwaɗayen mulkin gwamnati, banda kwaɗayen kwangila, banda kwaɗayen kuɗi miliyan 10. Duk 'yan takarar da muka yi takara mu 86 wayanda muka tai kotu, babu wanda bai anshi naira miliyan 10 ga gwamna Dauda.
Sai kai kawai.
Mutum ni kaɗai na rage, kuma ni kaɗai da na rage sai mutum takwas waɗanda suna da dama 'yan majalisun nan waɗanda ya kora su dama ka san ba da za a su je ya ƙara su. Ni ɗaya na rage, ni ɗaya abba an shi miliyan 10, kuma na yi joinin ɗin su. Na haɗa ma gwamnati cewa duk ran da ta shirya ta kai ƙarshe da duk wa'yanga wa'yanda sun ka sa ƙara, to ni in aka kawo mata takarda duk sun je ya ƙara, banda buƙatar kuɗi, banda buƙatar mulkin gwamnati, banda buƙatar kwangila, a kawo min takarda, ban son ko sisi, zan sa hannu na je shari'a ta. Babban dalilin da yasa ne haka, ina siyasa don Matawalle. In Matawalle ya hangi ana mashi dodon bango, in mai hanga ba ni na hangan mai. Kuma wallahi bai san na ƙi je shari'a ba, ban taɓa magana da shi ba, kuma ban faɗa mai ba. Amma dalili na biyu ne. Na farko al'ummata, dan ba zai yiwu in yi siyasa babu shawarar al'ummata ba. Kuma dukkan su na haɗa musu ƙorafi na da abubuwa na, kuma sun ban goyon baya 100% cewa in tafi bisa ga tsarin da na ɗauko.
Don haka honorable, yanzu kana kan bakanka ta jaye wannan maganar, jaye wannan shari'a babu ta, kuma kai za ka yi tsayinka a matsayin independent kamar yadda ka bayyana. Ka samu goyon baya daga al'umma kan wannan taro da kuka yi?
Eh, na samu goyon baya a nan, kuma sun tabbatar man da cewa in je in ci gaba da shari'a ta. Saboda mi? Saboda Zamfara kowa ya san ba primary election an kai ba. Amma ni gwamna ya mutunta mu tunda har ya kira mu ya zanna da mu, ya ba da hankuri, kuma kowa ne yana kuskure ana hansan mai. Amma ni APC da ka kishi, domin sai APC ta samu nasara mai gidana zai samu nasara. To in yana da tunanin kiran 'yan takarar 'yan majalisa na jiha, taimako ne nake ma gwamnati, saɓanin waɗanda kuɗi ne a gabansu, su anshi kuɗi su tahi. Ni kiran da nake ma gwamnati, yadda ta kira mu ta zanna da muwa mutane har ta yi convincing ɗinsu sun ka jaye, wasu ba su jaye ba. Na farko ta kira 'yan takarar sanatoci gaba ɗaya waɗanda aka saba ma, ta roƙe su, gwamna ya roƙe su, makarabban gwamnati su roƙe su, kuma su haɗa musu ayi kuskure, sannan su ba su hankuri su jaye ƙarar su. Su kira 'yan takarar House of Rep su roƙe su, su ce su jaye ƙarar su, su janye. Sannan su 'yan majalisar ga guda takwas, ai zaɓen su an kai. Tun da aka zaɓe su, matsala gwamnati ta samu da su shekarar shiru da wani abu ba a yi musu albashi ba. Mene ne ga gwamnati ba a ba su haƙoƙansu ba? Ta kira su ta zanna da su. Ni abin da nake so da 'yan majalisa guda takwas da 'yan takarar sanata da 'yan takarar House of Rep, yadda an ka zanna da wa'an a zanna da kowa a bashi haƙi nai. Ni a ma kowa adalci. Idan aka kira ni aka ce kowa ya je shari'a ta Murtala, banda buƙatar kwangila, banda buƙatar mukamin gwamnati, banda buƙatar kuɗi, duk inda nake a isko da a bani takarda zan sa hannu. Alhamdulillahi, duk abin da ake iya yi a duniya na yi shi daidai gurguru da shekaruna. Kuma Matawalle komi ni samu miliyan 10 ya bani ita, ya hiso miliyan.
So don hakan ga ni kuma, ko ya sani ko bai sani ba, duk inda mutunci ne ke sai na karan mai shi. Ya bai ita, ya bai ita, shi ya fara bani mukami duniya. Kuma da mukamin nan nake zuwa wani wuri in ci albarkacin tsohon special advisor, in ci albarkacin mukamin nan in samu daraja, kuma in samu girma, in samu ɗaukaka. So don haka har gobe har jibi, ko mutum ya sani ko bai sani ba, duk inda ni ga matsala take, inda nake iya tsayawa in kare kaina, in kare gabana kan shi, wallahi zan yi. So wannan al'amari da ya faru, Alhaji Murtala, mun tattauna, jama'a ta sun bani goyon baya, kuma ina nan kan bakana, ban je shari'a ba, ina kotu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.